Ga wani sirri, albarka Annabi, idan har an gwada sai yayi. Abinda zai hana shi kawai baka gwada ba. Don haka ƙannanmu mata, yayyanmu mata, iyayenmu, ma'ana wanda suka haife mu mata, sannan kuma waɗanda muke aura mata, waɗanda kuma suke auren mu mata. Me zai hana saboda sirri na Rasulullah kai mu ɗan uwanmu mata sharing ɗin wannan sirrin? Zan ba da saboda daraja da girma na manzon Allah da Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Zan ba ku saboda girman Annabi. A duk mace da take da matsala ta abin da ya shafi ƙwararraji a gabanta ko warin gaba, ba za ta iya zuwa ta faɗa wa likita ba, wata tana jin kunya, ga abin da zaki, albarkan manzon Allah, ko zubar da farin ruwa a gabanki. Idan har kike wannan, ko kaikan gaba, ko kina da matsala ta abin da ya shafi kurji a cikin gabanki, in aka yi wannan, albarkar Sayyidina Rasulullahi, Allah zai ɗauke miki wannan matsalar da izinin Allah. Ko da akwai ƙarin mahaifa, ko kina al'ada tana zo miki da gudaje da gudaje da wari da ƙarni, ko kina yi tana zo miki da bala'in zafi, Allah zai baki lafiya alfarman manzon Allah. In aka gwada wannan an je ƙarshe. A nemo lalle na mata, lalle wannan na mata wanda suke yin ƙunshi da shi, sai a nemi tafarnuwa daidai gwargwadon yin ta samu, a haɗa su a dake su. In an dake, sai a nemi na'ana'a, sai a nemi zuma, wannan su za a haɗa a dafa su. Mace ta riƙa tsugunnawa a ciki da zafin nan, za ta riƙa tsugunnawa, amma ba da zafi ƙwarai ba, ko ya yake dan gumu gumu za ta riƙa tsugunnawa a ciki. Za ta yi da safe kullum, za ta yi da safe tsawon kwana 7. Albarkan manzan Allah, in Allah ya da kowace irin kalar cuta ne a cikin gabanki, albarkar Annabi za ta ƙone. In kuma wanda ke faɗuwa ce za ta faɗo, ki ganta da idan ki kima Allah godiya. Na ba ku dalilin Muhammadin Rasulullah. Duk wanda ya ji daɗin wannan ya yi sharing dan al'umma Annabi ta ƙari. Iyayenmu mata ne, su suka haife mu, muna da ƙanne mata, kuma muna aure suwa muke aure mata, muna haihuwan mata. Su dan haka yi sharing domin mata su amfana da wannan sirrin saboda Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirinku Halifan Fada Jibiya.